To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Jamilu Idris. Ni ne coordinator na Badiko Ward PDP.
To, ya ake ciki ne a yau ranar zaɓen ƙananan hukumomi?
Eh to, alhamdulillahi, mu mun fito da safe a kawo mana kayan akwati, ba su kawo mana kayan akwati ba. As a coordinator, dole yanzu in yi coordinating mutane na mu fara zaɓe. Mun yi, mun yi, su kawo, ba su kawo ba, saboda tun jiya muna SIECOM. Mun yi da su su ba mu mu ga result sheet, sun hana. Me yasa? Saboda sun san ba za su je ko ina ba, ba za su je ko ina ba, saboda abubuwa ya riga ya lalace musu. Talakawa suna jin haushi da duk abubuwan da yake faruwa. Talauci ya yi yawa, inflation ya yi yawa, hardship ya yi yawa, kowa yana cikin musiba da damuwa. To, suka lura duk wannan abubuwan ba zai ba su nasara ba, sai suka haƙura, suka ce su gwara su haƙura su danne mu, su hana mu zaɓe, saboda PDP ita ce zaɓe. Sun san cewa definitely in dai muka fito muka gaba da gaba da su, wallahi sun faɗi. To, amma sun ƙi bamu wannan daman.
Yanzu gashi ai wasu a wasu wurare an kawo.
Ai idan aka ce maka an kawo, ƙarfe 4 ake fara yin zaɓe. Ƙarfe 4 aka kawo mana takardun zaɓe a nan, wanda result sheet ɗin ma ba su kawo ba. To waye, wani mahaukaci ne zai bar abin da yake a gida ya zo ya tsaya wurin nan? In ka lura, gabaki ɗayan mu, gabaki ɗaya PDP, ba wanda ya fito a nan Badiko Ward. Ba mu fito ba, mun ƙyale musu, mun ba musu kayan su. Ƙarfe 4 suka zo suka kawo wa'innan kayan, kuma ba za mu ɗaga musu kafa ba, kuma ba za mu yadda ba. Mun bar su da Allah, duk abin da za su yi sun ma kansu, saboda al'umma Badiko suna baƙin ciki da wannan lamari wanda ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu. A zo a ce ƙarfe 4 za a kawo mana kayan zaɓe, saboda me? Me dalilin yin haka? Idan har ka isa kayi abin arziki, ka fito da kayan zaɓe mu haɗu a wurin daga mana ƙarfe 7. Kun ƙi. So ba mu da wani abu da za mu ce, dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan daman da talaka yake da shi daman yanzu sun ma ƙwace. Talaka bai da wani fawa, bai da wani dama da zai kwaci yancin shi, sai dai mu roƙi Allah ya saka mana, Allah ya saka ma talaka duk abubuwan nan da suka yi. Saboda haka wannan abu zalunci ne, yaudara ne. An yaudari duk talakan Kaduna South, an yaudare mu, an kuma zalunce mu, kuma babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya mana sakayya da wannan zaluncin gwamnatin da ake mana.